G-Fresh, sai na ci babban bura ubanka, Babiyana ta fusata. 'Yar Auta ta bayyana dalilinta na tona asirin Falalu A. Ɗorayi. A halin yanzu G-Fresh Kano State Material fa ya shiga tasku bayan da Babiyana ta dawo tona asiri. Babiyana Queen of Update ta dawo kan update, inda take ci gaba da suburbuɗo update domin tsorata mutane da update. Lalle wannan abu na Babiyana ya ɗau sabon salo, inda aka ji ta kutuntumawa G-Fresh ɗin na Maguzawa, inda ta ce masa bai isa ya ce zai mata rashin mutunci ko ya ce zai taka ta ba, kar ta san kar, sannan kuma ta san abubuwan da ke ciki da bai. Wanda hakan ne ya sa muka ɗauko faifan bidiyon nan inda Babiyana ta yi masa wankin babban bargo. To za mu kawo muku faifan bidiyon Babiyana, daga nan kuma za mu suburbuɗo muku bidiyon 'Yar Auta, inda ta bayyana dalilinta na tona asirin Falalu A. Ɗorayi. Duk da mutane da dama suna ta zaginta, amma ta bayyana ainihin makasudi dalilin da ya jawo ta yi wa Falalu A. Ɗorayi wannan bidiyo, inda ta yi kace-kace da shi. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idonku.
Ka yi abin da za ka yi. Shege ɗan akuya. Jaki jahili. Kai har ka isa ka kafe ni, kana da darajar kafe ni, ɗan bura uba mai wasa da aure. Kai ka isa ka kafe ni? Dan mai cin uwarka, dan ina hana muridai su zage ka. Shine za ka zo wai kai ɗan shegiya, ni na ce kai mata saki huɗu, shege da ƙiƙi. To sai na ci babbar bura ubanka. Na rantse da Allah sai na ci babbar bura ubanka. Ba waye ba ko uban waye ya tura maka bidiyo, ka da ke ta ko baka da ke ta ba, ai ta yi bidiyo fuskar ta a kukumbure. Ko ba ta yi bidiyo ba, dan babbar bura ubanka. Ƙarya aka yi, ka ba ta kuɗinta in ka yi zuciya. Me yasa baka ba ta ba? Me yasa baka ba ta ba? Za a ce ka yi min bidiyo ko? To duk wanda ya fasa gutsun uwarsa. Ni fa yanzu ba zan raga muku ba. Saki huɗu an yi saki huɗu, mun faɗa an yi saki huɗu. Don kutumar ubanka. Mu muka ce kai saki hudun? Mu muka ce kai saki huɗu, shege jahili? Ka fara cewa wai kai baka sake ta ba, cewa kai ta je gida. A'a, cewa kai ta hau sama don gutsun uwarka. Zan ci gutsun uwarka, G Fresh. Zan ci mai cin uwarka. Ni ba sa'ar ka bace ba. In kana dabbancin ka gaula, ka je can ka yi. Dan bura uba shege, ba kai saki hudun ba ne? Ko baka dake ta ba, jaki jahili? Wanne ne ba kai ba a ciki? To durun uwarka idan ka raga min G Fresh. Ai ni nan da ka ganni ni ce ajalin maƙiyana don durun uwarka. Wanda bai ƙi ji ba ba zai ƙi gani ba. Ina zaune ina bacci na a gefe kuka tado ni. Tunda kuka tado masifa, wallahi G-Fresh sai ka ga masifa a rayuwarka kaɗan ka gani, sai ka ga masifa, sai ka ga bala'i da dukkan ku munafukan da kuka zagaye ni, kuke cin dunduniya ta, kuke min munafurci. Ina tare da ku zuciya ɗaya, kuna tare da ni zuciya goma. Durun uwarka G-Fresh, sai ka nemi rigar da zaka sa ka rasa dan babban bura ubanka. Ni na bugi ƙirji na gaya maka wannan. Idan kana son yin faɗa da ni, ka fito kai faɗa da ni, jaki. Ni da kai waye mai zubin jaki shege? Ɗi ya yi bilicin ya ƙoƙƙona mai fuska da wata shegiyar ƙonanniyar fuskarsa. Shegiyar ƙonanniyar fuskarsa. Ni blocking nake yi kai Muhammad, yanzu zaka ji ka a ƙasa. Ni in na tashi sauka da kuma 'yan comment babarin ku, wanda yake so ya kalli saukale ya tsaya ya yi biyayya, dan yana mun zan yi blocking ɗinsa. Ba ni da wannan lokacin, ba ni da lokacin ɓata. G-Fresh, gutsun uwarka, na faɗa maka, na ƙara faɗa maka, ubanka ya ci uwatar. Na zage ka, na zagi uwarka, na zagi ubanka. Akwai abin da za ka yi? In akwai shi, ka yi don gutsun uwarka. Yau ka yi zuciya, idan ka yi zuciya, don Allah don Annabi ka tattara ka ba wa Maryam kuɗinsa. Kai zuciya ka tattara yadda aka faɗa ka bata, in dai ɗan halak ne cikin uwarka da ubanka. Haka ake yi? Ɗan babban bura uba shege. Duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni, na daina barin ku don kan babbar bura ubanku. Duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni, gutsun uwarku, gutsun uwar wani naku. Saboda idan ana yi muku shiru, shi yasa kuke wannan babbar bura uban da kuke yi. Ba wanda ba ɗan iska ba, ba karan da ba bara ba. Na daina barin ku ɗan bura uba.
Wallahi cin uwar shi zaki.
Duk wanda
Abun kunya, doka mana kiɗan abun kunya.
Babu babban Ka san menene abun kunya?
Abun kunya, doka mana.
Wanda uwar shi ta yi, Allah ya tir da shi kafin ta mutu, gashi nan ya nuna ka tun a gidan duniya. Babu babban abun kunya wanda uwarka ta mutu a cikin yunwa, a cikin wahala, aka ɗauko bidiyon gidan uwarka a lalace, a ƙwanjame, a wahala, haka ta zo a wahala ta haife ka, a wahala haka ta koma a wahala. DJ ya zo ya buga maka abun kunya, amma ka sani wanda ya fi kowa abun kunya shine wanda yake cin mata aure. Eh, wanda yake cin mata aure. Kwarai kuwa, wanda zai fito free falo. Har yau fa mu ba a da shaidar da za a ce, sai dai a ce update, update ya fita. Ba gindin uwarka bane, ba gindin kanwa uwarka bane, ba wani abu bane ba. You can't shame the shameless. Da kenan, da kenan zaka zo ka ce kai naka ya yake. Bakin Umaru. Ok, bakin Umaru, gindin uwarka ya yake, fari ne? Kai da ka dube ka, fuska daban kamar ta kura, kafa daban, bleaching, shege dan daudin banza, dan daudin wofi, kana fakewa da guzuma kana tsarin karsana. Ai na gaya maka bidiyo 10, ashe sako ya je inda ake so. Ka fito kai zuciya in ka haifi cikin uwarka mai abun kunya, shege barawan matarsa. Pay her goddamn money, biya ta kuɗinta. Barawo, biya ta kuɗinta. Ka ci kuɗi, ka ci kayan kicin, shege barawo. Ka fito ka biya, ka samu ka biya sallah da azumi. Na faɗa na kuma, shine babban abun kunya, mutum ya je lahira ba sallah, ba salati, ba azumi. Jaki jahili, na faɗa, jahili, ko takardar kosai ba ka da shi. Kai, akwai wanda ya asara zuwa duniya ya gama abun kunya irin ka, ka mai da aure content. Ai ni na ji daɗin wasan nan. Dan Allah dan Annabi, idan ka fasa gutsun uwarka, na sake faɗa maka. DJ, buga masa kiɗan abun kunya, ka buga masa kiɗan abun kunya, uwarsa ta mutu da yunwa, ɗan babban bura uba.
Umma Shehu, na ji duk abin da yake faruwa, na ji duk maganar da kika yi. To, Umma Shehu, da kika ce ki magana a kaina, tabbas na ji ta zo. Amma abin da nake so, don Allah mu rinƙa yi don Allah. Magana ɗaya in ka furta sai ka koma gaban Allah an rubuta ma ita ka faɗe ta. Ka faɗi gaskiya, ka faɗi abin da yake faruwa na Allah don Allah fa. Ba ƙarya a cikin wannan sabgar. Duk sabgar da za ka yi ka sa munafurci da ƙarya, wallahi wallahi kana tare da wahala. Kana ganin yanzu kai kake, kai ne kai. Wata rana fa kai ba kai ba ne. Gashi ana yi ɗin kuma ba kai kowace tsiya ba ka kai ba. Na rantse da Allah. Umma Shehu, gidan Badamasi. Na gode wa Allah. Na gode wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falal ya kira ni. Na zo ya sa ni gidan Badamasi. Kuma na yi gidan Badamasi. Kuma sai a yi maka abu saboda kar a daina saka gidan Badamasi ya kai shiru. In kina so a yi tone-tone, yanzu za ki ji wannan. In kika ƙara sai an yi tone-tone wallahi. Ku abubuwan da kuke faɗa akan Baba Falalin ba shiru ake ana ƙyale ko ba a faɗi. Me baki cewa ke kanki, me baki cewa? Me baki cewa? Ko radda aka yi abin, kafin ma a yi abin an mun wani abu na kawo ƙorafi a gare ki. Kika ce in yi haƙuri, kuma haƙuri kuke, ko ba haka ba? Ɗai-ɗai ne wanda bai tsaye gumi akan Baba Falalu akan aikin gidan Badamasi. Kowa ya faɗa, na ji, ni ma na faɗa. Ni kuma faɗa ta ita ce wannan. Ban da lafiya, an kai ni kemis. Da aka kai ni kemis, aka ce low BP ne, aka auna ga low BP na ya sauka. Aka ce a ƙara min ruwa. Ce ɗiya ce muna cikin aiki, a yi dai abin da ya kamata. Aka bani ruwan gishiri da siga da magunguna. Har aka ƙara min da maganin asma. Muka dawo. Da kansa ce ya siya ruwa ya haɗa mun na sha. Da na sha na tafi ɗaki ni kaɗai, dama aka zo da ni kafin a kawo ku. Bayan ya zo, bayan na dawo, tun daga radda aka yi da asibitin nan, radda muka je ne dama washe gari.
Ba wanda ya ƙara zuwa ya duba ni. Kwana na ɗaya, a kwana na biyu na dawo. Falalu shi ya tara mu. Ba Falalu shi ya tara mu. Idan ya dawo daga aiki, mara lafiya ya kamata ya shiga ya ce, "Ya jikinka? Me kake ji? Me ya dace a yi ma?" Shikenan, saboda yana mai gidanmu kuma yana mana fim, sai mu ki faɗan gaskiya don girman Allah. To ki kiyaye ni, kin san bakin da bai magana duk da ya kubce akwai matsala. Ina haƙuri, ina da haƙuri, ina da kawaici, ina da kau da kai da abu, ina kuma da haƙuri. Amma in aka ƙure ni, za mu yi ta ne. Ban jin bari wallahi. Ban zagi Falalu ba. Ban zagi Baba Falalu ba. Ki sani. Ku Allah ma ku kuka bani ma shawara. Lokacin da na fito, na zo ido fuska na ta kumbura, kowa ya gani ya san a cikin mawuyacin hali nake. Na zo aka ce a ban ruwan shayi na sha, na sha ruwan shayi. Ce ya zo ya ga yadda fuska na yake, ina zaune kusa da ke. Dawo wannan da zai sai ya ce, "Hauwa, don Allah, Falalu ya ce ki zo ki tafi gida, in kin ji sauƙi kya dawo." Ko ba haka aka yi ba? Ke kika fara magana. Yau jarumi idan bai da lafiya ba a kula da kai, bai dai ka kula da kanka. Ke kika faɗa. Za mu tashi gaban Allah. Ni ina yin abuna don a koma ga Allah. Kar ki yafe mu in sharri na yi miki, kar ki yafe mu. Ke kika fara faɗan wannan kalma. Ni kuma na ce na tafi ba zan dawo ba. Falalu ya kira na shiga gidan Badamasi, kuma nake yin gidan Badamasi. Amma muna yin shi saboda kowa na son mu, kowa na son gidan Badamasi. In kina so a yi tone-tone, ba yanzu za a yi ba. Sai na yi wannan magana ta kai miki. An dawo na biyu sai a tona abubuwan duk da kuke yi. Ba na shakka wata wallahi. Ba na tsoron wata saboda na san zan koma ga Allah. Ki daina ƙarya. Ƙarya ba kyau. Kin ce ya aiko min da 100,000 ko 150,000, ki tambaye. Yaushe ne ya aiko min da 100,000 ko 150,000? Ya bani kuɗi a harkar siyasa. In an je siyasa an dawo za a baki kuɗinki. In ban da shi wanne ne? Sai wani kwanciya da na taɓa yi. Sa Hadiza Kabara duk kwanciya da zan yi, Allah ya saka mata da alkhairi.